Bakwalo, garin ah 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 garin Bakwalo, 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 a garin Bakwalo, garin Bakwalo, garin Bakwalo, garin Bakwalo, da akwai Bakwalo. Iya garin Bakwalo, ikon Allah, garin Bakwalo, garin Bakwalo, garin Bakwalo, mai nema baya rasa taro a garin Bakwalo, garin Bakwalo, rayuwarsu ciki tana da salo. Garin Bakwalo, na ga al'ajabi garin Bakwalo, ga garin Bakwalo, wa za a raka garin Bakwalo, ga garin Bakwalo, ko raka mu muje garin Bakwalo, maza ɗauki aje garin Bakwalo, mu ga al'ajabi garin Bakwalo, so ne sanadi garin Bakwalo, wani al'amari.
Yawwa, kana ji ko?
Ranka ya daɗe, ina jin ka.
Ka san dalilin da yasa na aika a kira ka?
Allah ya taimake ka, ban sani ba wallahi. Allah dai sa ba laifi ne ba, ranka ya daɗe.
A ba laifi kai ba gaskiya. Ai na kira ka ne saboda duk wani abu da ya kwane tashi a cikin garin nan, kai kana riga kowa sani.
Gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Na san kana da labarin wata baƙuwar yarinya da ta shigo.
Ƙwarai.
Ana kiranta Suhailat.
Gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Yawwa. To ita nake so ka kai ni gidansu.
Eh, ranka ya daɗe, ƙwarai na san da zuwan yarinyar nan. Ka san mu da yake idan gari ne. Ai dan haka mai gari ya ɗau amana ya danka a hannuna. Wannan yarinya tabbas ta zo, kuma mun bi ta mun ga inda ta sauka. Nan kusa da gidan Alhaji Ire mai shanu take. Kuma saboda kada a yi abu, ka san mugu bai da kama, duba da rahin tsaro, yarinya da ta zo mun ganta da jaka. Mu kuma ka san mutan karkara ba wayewa muka yi da wannan zindime man abu ba. Shine na bi ta ko barauniyar jarirai ce irin masu ɗiba su kai kuɗin nan ƙasar Inyamurai Anambra. Sai da na je, ranka ya daɗe, sai na ga a'a, yarinya mutuniyar kirki ce. Kuma muna kyautata zaton ma alheri ne yake tafa da yarinyar nan insha Allahu.
Yawa, to wannan ai ba damuwa, ai kana ganin ta ka san ba za ta yi haka ba gaskiya.
Eh, gaskiya ranka ya daɗe, mun kyautata mata zato.
Yawwa, to yanzu gidansu nake so mu tafi, ka raka ni.
To insha Allahu an gama, ai ba zai gagara ba yallaɓe. A garin nan hadda wani abu da zaka nema a ce ai ba zai yiwu ba. Ai in ka ji ana tuwo na mai na, insha Allahu an yi an gama. Wannan harka ma ka ji a ranka in Allah yadda kamar ma matarka ce in Allah ya yarda. Ai ba damuwa ma, ai gidan da ta sauka ma na ga gidan mutanen kirki ne, ranka ya daɗe. Godiya nake yallaɓai, tuba nake. An gama, to yanzu za mu tafi?
A ai ba ɓata lokaci.
To an gama, ranka ya daɗe.
In muka tsaya kuma ai kaga.
Godiya nake, an gama insha Allahu. An gama, ranka ya daɗe.
Mu je mu tafi.
Yawa, ina wuni? Kai yaro, zo mana. To Allah, Suhaila na ciki? Je ka ce mata Yarima yana sallama. Eh, ƙwarai, a isar da saƙo. Allah ya ƙara girma, ya ƙara kusanci. Siga ba kai farin banza ba. Magajin mai gari, bangon sukari, kowa ya lasu da kowa ya rabu da kai sai ya lasa. Gaba salamun, baya salamun. Ka gama lafiya Yarima da ikon Allah. In Allah ya da kai ne magajin gobe. To godiya muke, Allah ya ma albarka. Allah ya ƙara sutura Yarima. Hattara dai Yarima. Eh, ba kwa fishi da fishin kowa. Allah ya tsare zuciyarku Yarima. Yawwa, sannu da zuwa. Lafiya kalau, ina gajiya? Yawwa, a Yarima ne yake sallama da ke.
To, na gan shi.
A'a yarinya, hattara dai, hattara yarinya, hattara dai, masu garin ne da kansu.
Mai abu ne da abinsa, ɗan kura da kallabin kitse, shi ya taso da kansa ya zo, ba aike ba ne, da kansa ya taso ya zo. Ba a hankali, kar ki tsinci talata ki a Laraba yarinya, kar ki sake ki saka wa kanki miciji a ƙaiƙayi. Dama an ce nadama ta mata, kar ki zo kina nadamar abin da ba za ki ci riba ba. Hattara da yarinya, Allah ya huci zuciyar Yarima. Allah ya huci zuciyar Yarima. Yarinya ba a hankali, kowa kika gani a zaune a garin nan albarkacinsa yake ci. Ɗan gado ne ba hayayi ba, ya gaji sarauta gaba da baya. Ba a hankali 'yan mata.
Gaskiya, gaskiya ina ganin girman ka.
Iye? To Allah ya miki albarka. Wannan ya nuna kin fito daga gidan girma ke kanki, shi ya sa Yarima bai ƙasa a gwiwa bai taso. Tunda har kika san mutuncin na gaba, wannan ya nuna gidan da kika fito babban gida ne, akwai mutunci da addini, akwai tarbiyya irin ta Islama. To abu a hankali yarinya, ba kuma ɗabi'a ki bace daga gani ɓata miki rai akai. Allah ya huci zuciyarki. Allah ya huci zuciyarki. Wannan ya nuna tun asali ba ɗabi'ar ki bace wannan fishin, tarbiyya iyayenki suka baki ta addini. Allah ya ƙara kusanci Yarima. Allah ya ƙara sutura, godiya nake.
Dalilin da ya sa na zo na yi sallama aka kira ki, na zo ne na gabatar miki da kaina a matsayina na ɗan mai gari. Kin ga ya kamata a ce tun da kika shigo garin nan na zo na gan kin ganni. Mun gaisa ya zama na cewa kin san ni na san ki mun saba.
Wai ku mutanen garin nan ba dama ku gan baƙo ya zo garinku kun dinga sintiri kenan?
Ni ai ba bibiyar ki ne ba, zuwa ne na gabatar miki da kaina a matsayina na ni ne ɗan mai garin garin nan, magajin garin.
Wannan kai ka sani ko kai ɗan waye baya gabana. To bari ka ji in gaya maka, ka tattara tsimman magananka duk abin da ka kashi ka tafi. Ni ka ga tafiyata, idan ka gama abin da ya kaka sai ka juye ka tafi.
Kamar ni wai ina ɗan mai gari? To wannan yarinyar me take ji da shi? Amma
Garin Bakwalo, Garin Bakwalo, garin Bakwalo, garin
za mu haɗu.
Kaka.
Kaka.
Wai ya ake ciki ne wai?
Wallahi ga mu nan dai a ciki.
Kwana biyu fa sai a hankali fa.
Kai dai bari.
Pocket empty empty, ba ni da ko sisi.
Allah gayi.
To ko gidan Malam Kalla za mu haura ne?
Alhaji, gidan Malam Kalla na nan hayin ko?
Eh, ka san kwanaki ya mun rashin mutunci.
Da daman dan kuya ne wallahi, ya kamata mu haura mai.
Wallahi tallahi ko 3,000 ma samu.
To ai hakan ma yayi daidai Alhaji.
Kai. Kaga wata cika.
Hey! Wow Alhaji.
Ta haɗu fa.
Kai Alhaji.
Ko ita ce wannan baƙo wacce aka ce ta zo daga birni?
Daga birni ko? Ita ce Alhaji.
To ya kake gani, ko ita za mu afka mawa?
Ai kawai mu fasa zuwa gidan wani Malam Kalla Alhaji, kawai mu je mata.
To mu ware kawai zuwa an jima mu shi. Kin san waye sarki?
Kin san Tsaya mana ke.
Kin san waye sarki? Tsaya mana.
Ana miki magana kina wani tafiya.
Ana miki magana
saboda ki fito daga birni.
A kai. Kaga, rabu da ita. An jima da daddare za.
San ko su mu suwaye ba
Ba ta san Sarki Wisdom.
Na san kuwa sarki.
Zan mata rashin mutunci.
A rantse da Allah yau sai mun hukuya mata.
Insha Allah. Zo mu je kawai.
Wai ka san jiya bayan tafiyarka?
Allah ya taimake ka, wallahi ban sani ba.
Wai kawai ina gabatar mata da kaina ta dinga surutai, tana faɗa-faɗa, tana rashin mutunci kala-kala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yallaɓai, kuma ta fahimci waye kai?
Wallahi.
Ikon Allah. To ta zama unguli kenan masu siffar bayin Allah.
Garin Bakwalo, garin Bakwalo, garin Bakwalo, garin
Amma ranka ya daɗe, wannan ai baƙin labari ne, ban ji daɗin wannan labari da ka bani ba. To ranka ya daɗe, a bari ya huce shi ke kara ban wani. Yanzu to wani mataki kake so a ɗauka a kanta? Allah ya huci zuciyarka.
Ai ni da ta min haka ma.
Allah ya taimake ka.
Hasali ƙara santa na yi, don san da nake mata yanzu. Farkon ganta da na yi ban mata wannan san ba.
Ne? To ranka ya daɗe, to shi wannan lamari ne daga Allah, kowane mumini da jarabawa da Allah yake mai.
Dama shi Ƙur'ani ya ce wani abin zaka ga mu muna so, amma ƙarshen ta sharri ne a gare mu. Wani abin kuma muna ƙi, ƙarshen ta alkhairi ne a gare mu. Shi yasa Ubangiji ya ɓoye gaibi, shi ya fi mu sanin daidai.
Dan ni shi yasa nake jin ko da tafiya ta yi binni sai na bi ta gaskiya.
Allah ya taimake ka, wannan lamari mai da shi zami ga Allah. Sai a je a yi nafila raka'a biyu, a yi istikara, a roƙi Allah zaɓin al'amarin. Abin da ya fi alkhairi Allah ya zaɓa. Idan ba a shiga tsakanin bayi da ubangijinsa, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Amma Allah ya wuci zuciyarka, sai dai a ba a hankali, kada a yi gaggawa, aikin shaiɗan ce. Domin masu iya magana suna cewa shaiɗan gaggawa tasa ce, haƙuri kuma ta mutanen kirki ce.
To wallahi magana da nake faɗa maka, ko bacci jiya ban yi ba.
A ba a hankali, Allah ya wuci zuciyarka. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. To godiya nake yallaɓai.
Bakwalo mai nema baya rasa taro a garin Bakwalo.
Godiya nake.
Garin Bakwalo rayuwar su take tana da
Samarin ƙauyen nan sun bi sun addabe ni. Kowane kare da biri ya zo ya ce shi so na yake.
Kin ga? Ki kiyaye ni. Ɗan liman, ɗan mai gari, a Allah ya sa ɗan Zariya ne. Ni kin gana musu kama da 'yan ƙauye? Dan na zo garin ku? To wallahi idan baki mun shiru ba, kina da shagen dogon baki kamar tulu. Dan ban murja budurcin nan ba ko, tunda duk shine ke ɗauka miki kai. Wallahi za mu je gida. Don ka sa cikin dare zan tattara in bar garin. Dan na ce garin ku yana min kyau. Shagen farin fuska kamar kwalta. Uwar wa ke tura baki? Kin ma ci sa'a dan ina matuƙar ƙaunar ki ce, ba dan haka ba wallahi yau da na miki dukan da sai an gagara gane ki. Ruwa ma sai an tauna an baki.
Yi haƙuri. Muna jin daɗin zaman ki a nan ƙauyen. Don Allah ki haƙuri.
Allah ya sa inda gaske. Don wallahi idan kika sake mun, na rantse da Allah sai na murda budurcin nan da kike yi. Kai amma Aisha, kin san ƙauyen yin yana matuƙan min daɗi.
Haba.
Ji nake kamar karin koma birni. Amma fa ni kin san me Aisha yake burge ni? Garin nan kyau yake mun, yanda na zo na ga kowa da kowa na ga.
A'a, muna birni da daɗi, kina ƙauye da daɗi.
Aisha, ƙauye ma fa tana da daɗi, a san ka a san asalinka.
Haka ne.
Na ji ma.
Inna lillahi wa inna, alamun wannan tsayuwan da ya ban gamsu ba, mamaki Bakwalo ne ya shigo gari.
Bakwalo kuma?
Wallahi Bakwalo ya shigo gari.
Waye Bakwalo?
Wallahi wani mahaukaci ne.
Ki ga mutum inda ya tsaya ƙam kamar wanda ya shiga ruwan sanyi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Ke me muka tsaya a nan?
Sarƙa.
Sarƙata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku.
Ya wuce da ita.
Waye?
Bakwalo. Kar ki je, kar ki je don Allah.
Sarƙata tana da matuƙan amfani a gare ni.
Allah ya maka mai gari, Allah ya baka muƙami, Allah ya maka komai abin da kake so a gurin mai gari dan Alhaji.
Amin ya Allah, amin, na gode. To amma yau dai bayan da abin da zan baka, amma gobe za mu haɗa, insha Allah zan sallame ka.
To shikenan, babu damuwa.
Allah ƙara maka yawan rai, Allah ƙara maka lafiya.
Amin ya Allah.
Suhaila ta aiko ni.
Yawa.
Za ta sa gagarumar gasa a garin nan.
Gasa?
Akan masoyanta.
Yes!
Ai ina son hakan. To insha Allah zan je wajen. Ba matsala, zan je wajen.
Iya, garin Bakwalo, ikon Allah, garin Bakwalo, garin Bakwalo, garin Bakwalo, mai nema baya rasa taro a garin Bakwalo, garin Bakwalo, rayuwar su ciki tana da salo. Garin Bakwalo, na ga al'ajabi garin Bakwalo, ga garin Bakwalo, wa za a raka garin Bakwalo?
Dan baba, ya gida? Alhamdulillah. Dan baba, ga filin da kake magana mun zo.
Baba, dama wannan filin nake so ka bani kuɗi na gina.
To, me ya faru? Ko kana da wata yarinya da kake so ne zaka aura?
Eh baba, wata baƙuwa budurwa ta zo daga birni, kuma ɗan liman, ɗan mai unguwa, gaba ɗaya kowa yana son ta, kuma na ga za a kasa ni ne, shine na ce baba, inda kana ji da ni na san za ka bani kuɗi domin na kasa kowa baba, shine dalilin da ya sa.
Ba komai dan baba, in dai ni ne babanka zan ma duk abin da ya kamata ka auri wannan yarinyar, domin mu ba 'yan wannan dole sai mun yi ƙoƙari mun ga mun samu abin da za ka yi abin.
Ni na san kana ji da ni baba.
Yawwa, to na gode.
Kana ji da ni baba.
Masha Allah.
To mu je baba.
To mu je.
Ɗan liman jikan liman, Allah ƙara maka lafiya.
Gaskiya ne.
Faɗuwa ta zo daidai da zama, dama gurin ka za.
Mai Bakwalo, gashe su.
Sai gashi mun haɗu.
Suhaila ta aiko da babban saƙo.
To, wani irin saƙo?
Za ta haɗa gagarumar gasa a garin akan
Ya kuke?
Gasa?
Babbar gasa.
Ai wannan abun ya mun daɗi kuma shi nake jira. Eh, zan ga wanda zai hana ni cin wannan gasa. Insha Allah.
To Allah ƙara ma lafiya.
Amin, amin.
Allah ƙara ma lafiya.
Na gode.
Iya, garin Bakwalo, ikon Allah, garin Bakwalo.
Ga baki ɗaya ga al'umma an taru ranka kaf, an taru ana jiran Hajiya Suhaila sarauniyar kyawu. Hasbiya ki tsufa da kyawu, ɗawisu mai adon wuya rigar sawa. To, ga ɗan allajina, ga ɗan mai gari.
Hattara, ka iya bakinka. Masu abin ne suka zo da kansu ba aike ba. Mulki maganin isa, mulki maganin makirci. Ka ba a hankali, ka iya bakinka.
Ga ɗan liman shi ma ya tsundumo gurin yana jiran Hajiya Suhaila sarauniyar sarauniyar kyawu. To, ga 'yan kallo su ma gabaki ɗaya sun tsaya suna kallon ikon Allah. Kai, Allah nuna mu, Allah, Allah ya kawo mana Hajiya Suhaila sarauniyar kyawu. Ta za mu ga dai wa'anda za su ci wannan gasa gabaki ɗaya a birnin wannan gari. Hajiya Suhaila sarauniyar kyau. Ɗawisu mai adon wuya rigar sawa. Hasbiya, hasbiya ki tsufa da kyawu.
Masu gidan rana.
Kai yaro, hattara dai. Hattara ɗan talakawa.
Na garin nan.
Yarima ne a tsaye, ɗan mai gari ne da kansa.
Za mu ga wa'anda za su ci gasa a cikin garin nan.
Kuɗi dai shine mutum a duniya.
Yaro, hattara dai.
Ga 'yan kallo nan gabaki ɗaya.
In ba kuɗi akwai sarauta.
Sun zo kallon ikon Allah.
Hattara.
Biyayya ka samu kuɗi.
Za mu gani wanda za su ci wani gagarumar gasa a birnin garin nan. Ta tara kowa da kowa da wanda suka isa suka kai suka kawo.
Hattara, mulki maganin isa.
Shi ke yi wa wani gada garin Bakwalo.
Allah ƙara miki lafiya. Hajiya Suwaila Gimbiya. Allah ƙara miki lafiya. Gimbiya sarauniyar kyau. Hajiya Suwaila, gaba ki kin tara al'ummar gari ranka kaf a gurin nan. Kowa ke yake jira. Allah ƙara miki lafiya. Ga ɗan Allaji. Allah ƙara arziki. Wannan ɗan mai gari ne, gaye shi ma ke yake daku ki fito ya ganki.
Hattara ne, iya bakinka.
Wannan ɗan liman ne wanda suka gaji har da Qur'an, Allah ƙara lafiya. Shi ma gayi ke yake jira, sarauniyar kyawu Hajiya Suhaila. Ga 'yan kallo nan gabaki ɗaya su ma sun taru sun yi cincirundo suna son fitowarki.
Dalilin tara ku a nan gurin da na yi, akwai sarƙata a gurin Bakwale. Shi nake son a je a karɓa min, domin da duk wanda ya karɓa min, ni kuwa na mishi alƙawarin ko da ba na son sa, Sai na dawo na so shi, sai na mishi dukkan abin da baya tunani. Ya na ji kun yi shiru ne dukan ku?
To, za ka iya ɗan Allaji. Ɗan mai gari, alƙara ma lafiya, za ka iya saƙon gimbiya da ta faɗa? Ɗan liman ka gaji Ƙur'ani har da Ƙur'ani, ɗan liman jikan liman. Ka ji saƙon gimbiya, za ka iya karɓo abun nan? To.
Zan iya ansowa.
To bismillah.
Za ka iya? Shigo ciki.
Shigo. Ka warke ai.
Ina so a bani rabin awa.
Rabin awa? Kacal? To shikenan. Ba rabin awa ba, har awa ɗaya na baka.
Bara ni zo. Ku jira ni.
A da lafiya.
Ai ba ɗan baya ba ne, mahaukaci dai.
Ko kuma lusarai.